Wallahi Allah Allah nake isa gidan mai gari domin in kai masa wani rahoto. Wato wani abu ne yake faruwa a cikin garin nan na daɗin kowa wanda a zahiri bai kamata kwata-kwata irin faruwa ba.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Abinci ya kamata mu basa, mu ma gashi ba mu da shi.
Yawa, dama akwai magana da nake so mu yi da kai, na shiga na tarar da kana waya. Amma magana tana da muhimmanci, in ka da sai a yi ta.
Baban Badaru, yanzu saboda Allah sai da ka ɗauko mukullin nan?
Tunda ba za ta ji magana ta ba, ba ta ɗauke ni a bakin komai ba, ba zan iya cewa ta yi, ta yi ba, ta bari, ta bari. Gwamma in rufe ɗakin.
Eh? La boss boss. La boss boss.
Ya aka ya baka?
Ya bani.
Gaskiya Gimbiya, ni fa na son ki tsakanina da Allah nake son ki. I do really love you.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Salamu alaikum.
Hansatu?
Na'am.
Lafiya na ganki da sassafen nan?
Ina kuwa lafiya kyauta, ina cikin matsala.
Subhanallah. Matsala kuma?
Wannan matsalar ba wacce za mu tattauna ta ba ne a nan a tsaye. Mu samu guri mu zauna kyauta.
To ko mu zauna a nan.
Da dai hakan ya fi ko nan ɗin mu zauna.
Tabɗijan. Haka aka yi dama Hansatu?
Ke dai bari kawai kyauta, Malam Musa da matarsa nema suke su tona min asiri a daɗin kowa.
Tabɗijan. To yanzu me abin yi?
Haba kyauta, in dako wannan uban sammakon da sanyin safiya in zo neman mafita a gunki, kuma kin zo kina tambaya ta me abin yi? Kin yi shiru, shawara ki fa nake nema.
Wallahi abin ne nema yake gagar kwandila.
Ai wallahi baki isa ba, dole ne sai kin bani mafita ko shawara. Haba, wani abun kunya har yaushe idan har Malam Musa da Baraka suka san ciki na ya bare. Ho ho ho. An gama zancen. Malam Musa kaɗa ni zai yi waje rot. Baraka ta samu abin da take so. Sai shi kenan kakata ta yanke saƙa. Ta miƙe ƙafarta da cika ranta bawo babbaka a cikin sabon gida.
To, wannan kam haka ne za ta ci karanta babu babbaka a sabon gida ba tare da ke ba. To, amma me idan sun gane cikin ki ya bare? Ba kawai sai mu shiga gari mu kama harkokin gaban mu ba?
Za mu ci gaba da harka, amma so nake sai na gasa Malam Musa cikin ruwan sanyi sannan zan fita na yi tafiya ta na rabu da shi. Kawai ki bani mafita ko shawara kyauta.
Kar ki damu ƙawata. Ai in sun san wata Ba su san wata ba.
To, wane tukun kika shirya musu?
Suna wasa da ni kyauta dillaliya ta daɗin kowa. Karki damu, za mu san yadda za mu yi musu.
Yawwa, ko ke ba, yanzu na ji batu. A'a.
A haye wata sun fi wasu, a haye ko mu mun fi.
A haye ko mun fi. A'a. Yanzu na zance mutum ya ta.
Na yi na yi.
San da zuwa. Yanzu nake ta raya a raina ina ka shiga, na aika yaro kira ka tun ɗazu tun kan a fara ruwa.
Menene kuma?
Yaron nan ne jikin shi babu daɗi.
Ka samun ki samun ki.
To ke ina ruwanki da shi? Ke fa daɗi na da ke ba a raba ki da tsegumi kyauta. Kin gani, bari in yi maza ma in koma gida kar Malam Musa ya dawo daga aikin kwana bai same ni ba, yau ma ya kuma kira na uwar gantali a gaban wannan kodaddiyar matar tasa.
Hansatu ta Malam Musa.
A da kenan. Wallahi a barna nama Kano tsohon zance.
Yanzu ma kuna tare.
Ba wani tare da Allah.
Kuna tare.
Baki Gimbiya, har yanzu aikin da kike ta yi tun ɗazu. Ke ba kya hutawa ne? Da ke fa nake, Gimbiya.
To na ji. To shikenan, hakan za a yi.
Sabo, akwai ragowar maganin shawarar nan?
Ina jin akwai ragowa.
To don Allah a jiƙa min shi, dan ina tunanin shawarar nan ce take nema ta tayar mu.
To magana yaron nan fa da ne maka.
Wanne yaro kuma a ciki?
Dan Asabe ne ba shi da lafiya. Yana kwance jikin shi yayi zum, zazzaɓi ya ƙi sauka.
Ka ji wata sabuwa kuma. Yana ina yanzu?
Yana ɗaki.
Kai. Yanzu haka ba zai huce jarababbiyar malariyan nan ba. Haka ake ta fama da ita. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi?
Kuɗi za ka bayar a je a kai shi asibiti a duba shi.
Yau fa ake yin ta. Wallahi sabo ba ni da kuɗi.
To yanzu ya za a yi kenan?
Kiranto. In ya so ko kemis ɗin Haruna Haijin ne a kai shi.
Ni wallahi ba da inda zan je in yi rance. Duk inda ya kamata in je in yi rance, duk na je na yi rance. Kai dai yanzu inda wani abu a jikinka kawai ka lalubo.
Ke sabo wace irin magana kike ne? Na faɗa miki bani da kuɗi amma kina cewa wai in lalubo, to babu zan lalubo na baki?
Yanzu na cika lalubo laifi na yi?
To kin mai da ni maƙaryaci kawai. To kin ga duba nan ki gani. Duba nan. Duba nan ki gani. Kin gani ko? Ba ni da ko ƙarfin fana ko sisi.
To ai bata kai nan ba.
Ta kai mana tunda kika sa na a gaba na nuna miki zahiri kina tunanin ƙarya nake miki ko?
To yanzu ya za a yi kenan?
Za ki nemi rai ɗore da ararrabi, in an samu rere ma duk a haɗa a jiƙa masa a bashi ya sha. Magani daga nan zuwa yamma abin da kuma aka samu sai a kai shi kemis ɗin. Ki fa tafasa min maganin nan, ina zuwa.
Madu, sha kunu. Ka ji yaro.
Dan ba sukari sai ka ishan kokan Madu? Ungo, yawwa Madu, yi haƙuri. Yawwa Madu. Haba Madu, ni yanzu ina zan samu sukari. Yi haƙuri ka sha Madu na kaji? Ya ƙi ya sha dan ba sukari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Eh, aikin gama ya gama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ashe kuna ciki?
Eh wallahi. Yanzu na ji sallama na zo na ga kowaye ne.
Allah sarki. A lafiya lau, miƙe miƙe miƙe, haba. Ai an zama ɗaya ai. Ina ita ƴar uwar taki, tana ciki ne?
Ba ta nan, ta tafi aiki.
Ok, ta tafi aiki? Allah sarki. Ke fa ba kiya zuwa aikin ne?
Ni ma ina yi, sai an jima zan tafi.
Allah sarki. To dama zuwa na yi in ɗan dudduba gidan kamar maganar da muka yi a baya. Ta magana gyaran gidan nan. To shine na zo in ɗan dudduba in ga abin da ya kamata a yi na game da gyaran gidan. Kin san shi karamci a rayuwa da kyautatawa yana da kyau. Ina da burin in gyara muku gidan nan yadda za ku ji daɗin zama ku sakata ku wataya. Ko ba komai.
Mun gode.
A'a, ba damuwa, ba damuwa. Wallahi ni da kika ganni ina tausaya muku sosai yadda ya kamata wallahi. Fiye da ina tausaya muku sosai sosai wallahi.
Gimbiya. Ya magana da muka yi da ke ne har yanzu baki ce mun komai ba.
Me kake so in ce maka?
Kamar ya me kike so ki ce mun? Baki da abin cewa ne ko kuma har yanzu baki yanke shawara abin da zaki faɗa ba?
Ni ba ina ganin ko?
Ko me? Yi sauri ki magana, zan tafi wurin aiki.
Ka je za mu yi magana.
Yaushe to?
Nan gaba.
Bari in gani. Ga wannan ko?
A'a, ka bar shi.
Da Allah ki karɓa.
Allah ka bar shi.
Tunda dai ba roƙata kika yi ba, ni ne niyya na ɗauka na baki. Sai ki karɓa. Har ga Allah ina tausaya muku. Ni ne niyya na ɗauka na baki ai. Ba roƙata ba kika yi ba.
An gode.
Yauwa, babu damuwa. Inda kuke burge ni, yadda kuke shiga irin ta kamala da mutuntawa da mutunci, ba irin 'yan matan nan marasa tarbiyya ba. Wallahi nan kawai kuke burge ni. Kuma duk wata matsalar ku idan ta taso ta gidan nan, ku sanar da ni. Kar ku yi ƙaurin baki.
To insha Allah.
Yawwa, ku sanar da ni in Allah da za a san yadda za a yi. Eh, ba damuwa. Eh, ni zan tafi. Na gode.
Yawwa. Bari in baki canjin ko? Yawwa, ga canji.
An gode.
To a gaida gida. Na gode.
Yi haƙuri.
A ba komai.
Masha Allah.
Salamu alaikum. Isa mai kanti.
Musala. A'a, Kyauta dillaliya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ina ka san wannan yarinya kuma?
Haba Kyauta. A matsayin ki na dillaliya a garin nan, ku ne fa idan gari. Kina nufin ki ce min baki san 'yan gudun hijirar da suke zaune gidan Malam Kabir Makaho ba?
Wallahi san ban san ba ni ma da labarin su kwata-kwata.
Turƙa shi. To ai kuwa sun daɗe a gida. Dan tun Malam Kabir yana nan suke a gidan. Ke har yanzu ma a nan suke a zaune.
Allah sarki, kuma da ganin yarinya tana da hankali wallahi.
A ba daga nan ba, ai ba su da wata matsala.
Allah sarki.
Me zan baki ne?
Wallahi ina son ka bani fulawa.
Na'am. To shikenan.
Ki da lafiya ne? Kin faɗi jarabawar ki? To me ki damin ki? To dan Allah a duniya idan baki gaya matsalan ki wa za ki gaya wa? Me yake damin ki?
Iyaye Ibrahim.
Yayi me?
Momi, kwata-kwata na kasa gane kanshi. Idan na buƙaci ya kai ni makaranta ko kuma ya taimaka min da assignment, sai ya ƙi. Idan wani abu ne masa ai sai ya fito ya faɗa min na bashi haƙuri. Momi, hirar arziki ba ta shiga tsakanina da ni da shi. Kuma na san a waje ba haka yake yi ba.
Share hawayenki. Ki bar min komai a hannuna. Kin ji? Kar ki damu.
Momi, me zaki?
Ki dai kawai ce ki bar min komai, ki bar min komai a hannuna. Tashi to ki je ɗaki.
Shikenan, Momi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Ashe ba kya ciki?
Eh wallahi bana nan, na dan fita siyayya ne. Lafiya?
Lafiya lau, sai alheri.
To Allah sa mu ji alkhairi.
Dama wurin Gimbiya na zo. Idan kin shiga daga ciki, kya ce ta yi bako.
Kash, gashi kuma bata nan.
To, bata nan?
Wallahi bata nan, ta tafi aiki.
To daman ai abin da ya yi ki, shi ne ai ya yi ta.
Ban gane ba.
Ina nufin da ke da ita duk ɗaya ne. Daman can na daɗe ina so in zo mu ɗan sasanta. Saboda kullum kuna raina, ina tausaya muku irin halin da kuke ciki. Kuna buƙatar kulawa, taimakawa da kuma irin a rinka ɗan jan ku a jiki.
Gaskiya ni fa malam ban gane abin da kake nufi ba.
Ina nufin zuwa ne maganar aure mu rufa juna asiri.
Aure dawa?
Da ke mana.
Kai haƙuri.
Haƙuri? Haƙuri kamar yaya?
Gaskiya ni yanzu ba aure ba ne a gabana ba.
Auren sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama?
Eh, haka ne, amma ban shirya yin sa ba, haka ma 'yar uwata.
A'a. Ra'ayinki daban na 'yar uwarki daban.
Kaga malam, yi haƙuri, ina da abin yi.
Lalle wannan kwata-kwata ma ba aure suke so ba.
Salamu alaikum.
Ah! Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
O dan duniya.
A'a.
Yanzu dan Allah kai na a duniyan nan.
A gane kuwa?
Amma baka da zumunci. Allah baka da kirki.
Ka dai bari mutum.
Yaushe rabu danganka?
Kai dai bari. Wallahi garin ne yayi zafi. Ko ina ka je kuka kai.
Aba Ayuba. Yo in ka bai ta matsalolin garin nan ba sai ka haɗi zuciya ma ka mutu ba. Haƙuri ake kawai. Yadda rayuwar ta kasance ba ga mai kuɗi ba ga talaka. Ba ga mai aikin gwamnati ba ga mara aiki. Ba ga mu 'yan kasuwa ba. Sai dai ka yi haƙuri kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne abokina.
Eh? Ko gashi.
Amma kuɗi nake nema abu jajan.
Kuɗi kuma?
Ƙwarai.
To ya kasan da za ka same su. Aba Ayuba. Ga banki nan. Ka je manajan banki ya baka rance, in ya san ka ma ya baka kyauta. Me a ciki? Amma ina za ka samu kuɗi yanzu?
Kaga abokina, don Allah a bar maganar wasa. 5,000 za ka ranta mu.
Nawa?
Yaro na ne baya da lafiya, zan kai shi asibiti.
Hoɗi jam. Yo ina za ka samu 5,000 a gurina? Kai kaga na yi gama da mai 5,000 a aljihu? Ayuba.
Baya da lafiya yaron.
Yo ni yanzu ka duba kayan nan ma tukunna.
To Yau a ayo kaga zubin 5,000 a nan?
Ai ko akwai kaya. Akwai kaya. Wallahi akwai kaya.
Gaskiya babu, ba za ka samu ba. Gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ba inda za a samu koda ba su kai ba a lalubo mun.
Eh to. Bari in duba in gani. To kaga 3,000 ne. Amma dan Allah dan Annabi da an yi albashi ka kamun yan kuɗi na, kaga su nake juyawa kake ganin kayayyakin nan ga suna. Duk ragowar jari nawa da kaka sani gida ya cinye. Kai ma ka san wannan abun.
Ai ba sai kai magiya ba. Ai yanda kai min wannan taimakon kar ka ji komai, ba zan ba ku kunya ba. Ai da an yi alat za ka gani.
Ina ganin ka kenan na ga kuɗi na.
Ƙwarai kuwa.
Suna tahowa gare ni.
Ƙwarai kuwa.
To kaga abin da za a yi, kai sauri maza ka kai yaron nan. To wannan mai ta cin zazzaɓi ne da kake ganin sa, Allah baya jin magani na zamani. In gaya ma sai ka yi da gaske. Satin da ya gabata in ka ga yadda muka yi fama da yarinyar wajena, abin sai wanda ya gani. Tsakanin asibiti da kemis in ga kuɗin da muka kashe, mu kai goro mu kai mari, abin sai wanda ya gani. Yan samirin matata saiti uku sai da suka kare.
Kaf.
Yarinyar ta samu Allah da ikonsa ta miƙe.
Ta tashi.
Eh.
Na gode, Allah ya sa nema wannan kuɗin su isa. Yana asibiti.
Amin, amin. Eh, Allah sauke.
Amin, amin.
Allah sauke.
Amin.
Kai, sannan Ayuba.
Kuma za ka gani, amin, amin.
Eh.
Kuma za ka gani.
Eh. A'a, ka san su ne ruwa ce fa.
Ai ta soyu.
Madalla. Yawwa. Yawwa.
Kai, wane ne ya zo yanzu nan? Harisu! Harisu kai!
Na'am.
Ta so ka zo nan. Munafiki. Harisu, ka koma ka ɗauko waccan ledar da ka jefar. Kai sauri ka ɗauko ta ka kawo. Harisu, Harisu, menene wannan?
Malam.
Wane ƙunshi ne a cikin ledar nan nace?
Ogana ne ya aike ni in kai sako wani waje.
Ogan naka ne ya aike ka da ƙunshi haka? Anya, Harisu, ba kai ka sace abincin Gambo ba?
Malam, wallahi ba ni na ɗaukan mai abinci ba.
Miƙo ledar. Ka miƙo min ledar. Harisu, Harisu, na kunce ledan nan, na ga wani abu daban a ciki. Za ka faɗa musu. Ɗan butar ƙwa. Munafiki, ka ɗauka ban ganka ba, ka shigo. Ko? Kake zira min ido. Idonka a nawa. Malam buɗe in ga abin da yake ciki kaga. In ga wani abu daban.
Salamu alaikum. Allah ya gafarta malam.
Wa alaikum salam. Ah, ma mu sanda zuwa.
Yawa.
Harisu, ɗauki ka kai masa aikensa. Ka kai masa, ka zo ka biya karatun nan. Ka da muka dawo yanzu. To, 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 to. To, to. To, to, to.
Salamu alaikum.
A'a.
Isa kenan.
Ayuba manyan gari.
Ah, Isa.
Barka da zuwa.
Barka da Isa.
Ya gida?
Lafiya lau Isa.
A'a, ni ka ga Malam Ayuba, ni da na ganka ai na ɗauka biyan bashin wajen sabuwa ne ya zo.
A'a, ni ta wace ta kawo ni. Ehe. Miƙo min babban robar can ta lemo.
Ye?
Ka haɗo min da ƙaramar kwalbar can ta turare.
Dakata, dakata Malam Ayuba, ya za a yi a faɗo daga sama a zarce rijiya? Yaɓe kan daɓe? Yanzu tukunna, ya labarin biyan bashin wajen sabuwa?
Kaga Isa, wannan ciniki ne kai da ita, sai ka je can ta biya ka, ba ni ba. Dan ban san yadda kuka yi ba.
To, kuma fa haka ne. Amma yanzu kai me zan baka?
Yauwa, to ko kai fa? Awa Isa, a dinga wata magana daban. Eh?
Shinkafa.
Au, ya fara dariya. Ta ba bashi zan ci ba.
To, ai haka nake son in ga ciniki.
Kaga wannan? Kashe min ita.
Da kyau, kare ya ga rawar kura.
Kashe.
Haka nake son ciniki.
Ka shiga ka tattala mun su.
Malam Tanimu. Kai ne kamar tsintuwa?
Wallahi ni ne malam. Ai wayar nan da kai min ita ce ta ɗaga min hankali. Na ce gara in tashi in taho kafa da kafa domin in baka haƙuri.
Ai hakan da kai yayi kyau. Yayi kyau. To sannu da zuwa. To sannu da zuwa.
Ya fama da yara?
Alhamdulillahi.
Madalla.
Ai wannan aiki.
Na'am.
Wannan aiki Malam Tanimu. Ba lallada da yake cikinsa ba. Ai da na yi ta 'yan bokon, da na kwararo ritaya. Mu malamai ba mu da lokacin kanmu. Ba dare ba rana, kullum kana cikin ba da tarbiyya a ɗalibai.
Dakata malam, kar ka sake faɗar wannan magana. Duk wata albarka ta bi bayan albarkar da Allah yi mana ni da kai.
Haka ne. To Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin dai. Ka san duk kuma yaro wannan ƙiriniya sai ya yi ta. Ka manta irin marin da muka sha a makarantar marigayi Malam Mai Allo.
Allahu akbar. Jiya ba yau ba. Allah ka ji kan malam Mai Allo.
Amin malam.
Al'amarin ka cikin muke, kowa zaka haba ɗebuwa yake hakai. Al'amarin ga na duniya kowa zaka samuwa ya kai.
Na lamu sarkin nama, na lamu sarkin suya. Haba sarkin nama. Ya ina taimaka kirari kayi banza da ni.
Ai kirari sai sarki ko na lami ko ba shi a sarki ba.
Ni sai wani ɓata rai kake yi, wai me ke faruwa ne?
Huskar shanuta. Eh, ni ce huskar shanuta.
Na je can tsohon wajenka aka ce ka da nan, kuma na zo na ga likafa ta ci gaba, kuma ina ta magana kayi banza da ni.
Kuma likafa ta ci gaba kana gani ko? To ni da kuɗi nake so abubuwan ga.
Kai, ga dukkan alamu yau dai akwai wanda ya taɓo min kai. Kaga kwaso nama.
Anya ko zaka ci naman ga?
Kwaso nama, tsoka zaka kwaso mu.
Ba ni kuɗi. Eh. Ha, kawo kuɗi.
Ka yi zaton zuwa ne na ci bashi. To yau da kuɗi na Allah ya hore mu.
Na gani.
Saboda haka kwaso nama.
Na nawa? Na nawa za a ɗebo maka?
To na 500 za ka kwaso mun. Shi kuma ɗanyen na 500 zan zo in karɓa.
Yanzu kan na ji magana. Lalle Ayuba za ka ci nama.
Kaga ba ni yanka ɗaya ma mu mai da mugun yawu.
Ma cikin kuɗinka.
Kuɗinka ne? Dan kori mugun yawu. Haba.
Gashi. Gashi.
Haba. Na lami idan ka daka ta Ayuba wallahi sai ka da jarinka.
Kai. Sannan mi ruwanka. Bashin ka bai karya na ba sai da tsuka guda cikin nama na.
Ƙarasa ɗaya saboda na ga kan roba za ka abin nan.
Malam Tanimu, ina so in gaya maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan banda matan nan ta ci albarkacinka. Wani irin lalacewar zamani ne, mace ta dinga bibiyar yaro har makaranta inda yake neman iliminsa alhali ba ita ta kawo shi ba? Ba na son irin wannan, ba na son irin wannan, ba na son ganganci.
Ya haƙuri, Malam na ta'ala, ba za a kuma ba. Na tabbatar ma baban Garbati bai san wannan ba, amma ka banni da shi zan je in same shi in sanan masa.
To, gwanda ka je ka same shi. Idan makamanciyar wannan ta sake faruwa, ni Malam na ta'ala na yanke shawara zan tattara maka shi in baka shi, ka kai mata shi, ta je ta ajiye a gabanta, ta dinga kallon sa, amma madubi ne ya rage na ta ilimi na na jikina.
Ka yi haƙuri, ba za a sake ba. Ka san wasu matan ba su da lissafi da hangen nesa.
To, anya Tunda ta fara bibiyar yaron nan, anya ma za ta bar shi ya samu 60 ɗin? Anya, duk abin da ka gani fa ilimin nan shine gaba. In bai samu 60 ɗin nan ba, menene amfanin soyayya da take masa?
Malam, ka yi haƙuri, ka bar min komai a hannuna. Tunda ni ne na kawo wannan yaro, zan je in samu mahaifinsa. Ina mai tabbatar maka mahaifinsa bai san wannan abu ba.
To, ina gaya maka, gwanda ka je ka gaya masa idan makamanciyar wannan ta sake faruwa, to na yanke shawara wallahi zan sallame shi.
Na'am.
Zan tattara shi in watsar da shi, ba shi kaɗai ba ne ɗalibi a makarantata.
Ayuba, kai kuma?
Eh, ina nan dawo. To ni da nake so, ai kin ga ba na yi zuciya ba ko? Tani tani. Karɓi wannan.
Me wannan ɗin?
Karɓi mana, adana shi tukunna, adana shi. Karɓi a adana.
Ai ba da wahala haka.
Ayo kuma ai kyauta ce ta mu ƙauna.
Na gode sosai Malam Ayuba.
Yawa.
Kai, na gode.
Tani tani.
Alsaka da alkhairi. Na gode.
Kuma daman zuwa ne mu gaisa.
To, na gode.
Sannan ƙara tabbatar miki da ƙaunata har yanzu ina kan bakana.
Ba matsala insha Allah zan je na yi shawara in Allah ya yarda.
Allah ya sa ji alheri.
Amin insha Allah. To na gode.
Yawwa. Kai.
Ina zan samu ruwan sanyi a nan kusa?
Kaga shago ga ya can. A nan za ka samu ruwa.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Kwana biyu.
Sai godiya malam.
A'a. To ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah taimaka. Allah taimaka.
Malam, ina wuni?
Ban shaida ka ba yaro.
Malam, ni ne Mudi mai gwanjo.
To, to, to. Mai gidan Ibrahima za ka ce ko?
Eh, malam gata malam shine.
Na fahimta. To ya kasuwar?
Kasuwa alhamdulillah.
In ce dai ba matsala.
A malam ba komai.
To.
Me nama?
Ya aka yi?
Zuba mai na 500.
An gama.
Har da wahala haka? To godiya nake. Eh, godiya nake. Allah ya buɗa.
Ba komai malam. Alhamdulillah sai alheri.
To madalla. Madalla. To Allah yi albarka. Eh, Allah ya ƙaro hasken kasuwa.
Amin.
Yawwa.
To malam, a nan za ka ci ko da shi za ka tafi?
Ka zuba min na jaka. Ka ban 300. In sa aljihuna saboda halin rayuwa.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ibrahim.
A'a, anti.
Ka dawo?
Wallahi. Ina yini?
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya aiki?
Lafiya lau. Isha anti yau baki fita ba kenan.
Wallahi night duty ne da ni. Shi yasa.
Kai. Wallahi yunwa nake ji anti, in ji da an gama abinci.
An gama. Na kai na nan a Brown Food Plus a kitchen.
To bari in tashi in ɗauko ko?
A'a. Bari ina son magana da kai. Bintu! Bintu!
Na'am.
Je ki ɗebo mai yanke abinci. Ki haɗo mishi da soɓon nan mai sanyi a fridge.
To. Eh Ibrahim, sannu da zuwa.
Sannu Bintu.
Ya dai Ibrahim?
Ah.
Harisu! Harisu! Zo nan.
Na?
Zo nan, daga ina kake?
Wallahi ogana ne ya aike ni in kai sako wani waje.
Yayi.
A wannan shagon kake jiro ne?
Eh, shine shagon da nake zama.
Kai, amma yayi kyau sosai.
Gaskiya ne, nagode. Barka dawowa.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Yau barka dai Ibrahima.
Na'am, sannu da zuwa.
Yauwa barka dai.
Barka dawowa.
Wannan kuma fa me yake so?
Ɗalibina ne ya zo wuciya sai na ce zo ya ga inda nake zama.
To yayi kyau sosai. Bismillah.
A
Ah.
Ai mu ba ma sa hannu mu ci abinci da mai gidanmu, sai dai ka ci ka rage mana sannan sai mu ci, ko ba haka ba Harisu?
Haka ne.
A'a, a'a, mu ba mu haka. Wannan ba tsarin mu ba ne. Da ni da kai da shi dukkan mu ɗaya ne a wajen Allah. Don haka ku sa hannu mu ci kawai.
Harisu.
Hey Ibrahim, ga abinci.
Anti, wannan duk abincin nawa ne?
Haka ne mana, kai dai kawai ka ci ka ƙoshi.
But auntie, are we celebrating something?
Nothing. Kai dai kawai ka ci, me kake ci na baka na zuba? Kwantar da hankalin ka ci abincinka.
Okay.
Ai mun gode wa Allah, mun gode wa iyayenmu da suka haife mu.
Wannan gaskiya ka faɗa Malam Tanimu. Allah ya ji kansu.
Amin.
Domin wannan tarbiyya da suka nuna mana.
Na'am.
Suka kula da tarbiyyarmu.
Eh.
Da karatunmu da iliminmu shi kawo har yanzu muke cin gajiyar wannan tarbiyya.
Ai duk wanda ya riƙe Alƙur'ani ya dace duniya da lahira.
Kwarai da gaske Malam Tanimu. Alƙur'anin muka riƙe muke cin gajiyarsa har yanzu.
Wannan haka ne.
Mun ci jiya, mun ci shekaran jiya, mun ci yau, za mu ci gobe, za mu ci gata. Sai Alƙur'ani mai girma.
Alhamdulillah wannan. Haka ne wannan.
Wannan gaskiya ka faɗa.
Eh.
Ina Malam Tanimu?
Na'am, gani.
Akwai abin da in ke so in sanar da kai.
To.
Akwai wani hanshakin ɗan kasuwa.
Eh.
To ya ce ya gayyace ni za a yi masa sauka ta Alƙur'ani.
Na'am. Eh?
Za a nemi alarammomi irin ka irina, gwaniwa na gwaniwa ne, za a baje koli na karatu na sauka, za a yi masa.
Na'am. Eh.
Saboda haka idan lokacin iyi zan sanar da kai, duk inda kake zan sanar da kai,
To da Allah in lokaci yayi ka sanar da ni.
insha Allahu. Amma fa hanzari ba gudu ba, ba ya son zalamammun malamai.
Na'am. A'a, ina. Ai ya samu hanshaƙan malamai kuwa. Eh.
Yawwa, don waje ne da za a haɗu da gwaniwa na gwaniwa ne.
To ya batun ɗan ƙunshin nan ne?
Wane ƙunshi?
A'a. Ɗan naman nan man a sa masa ɗan albarka?
Kai, me yasa Malam Tanimu kake da sa ido ne? Wannan naman da ka gani ka ga dai na riƙe shi a ƙirji na kamar na riƙe dala. Dole an kai mata abin da za ta ƙara jini, azumin matar malam. Ke kadai a bakin mata dubu, riƙe.
Ba fa malam.
To jefa ta mana. Ka nemi zuba gulu ka liƙe ta.
To yanzu ba ka takan zuwa tasha ba?
Bata kai ɗan yaye ne kai sai na raka ka. Ka kawo kanka. Ni makaranta zan tafi, ina da darasin yamma. Sai an jima.
Gaskiya ne. Mai hali baya canjawa.
Allah ya kare.
Mai hali baya fasa halinsa wallahi.
Allah ya kiyaye.
Ibrahim, soɓon ya maka daɗi kenan.
Ai anti, ni dan kada ma a ce na yi santi ne da zan ce gaskiya a wannan shekarar ban ci abinci mai daɗi na yau ɗin nan ba.
To.
Ga kuma zoɓo mai daɗi.
Salamu alaikum.
Lallai kuwa.
Alaikum salam.
Anti, na kammala aikina, zan wuce gida.
Allah ba mu alheri.
Amin.
Ki je gun Bintu kina ce ta baki kuɗin aikin ki na wannan watan.
To anti, an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, an taɓa samun maganin nan?
Eh, an tafasa.
Yawwa to.
Na ce ba?
Kika ce me wai menene ne?
Ca ne ko an samu kuɗin da za a kai ɗan Asabe asibiti.
Kin ga sabuwa tun da na fita gidan nan na dawo na ƙara shiryawa na koma nake ta yawo a gari ban samu bashi ba. Ko ina ka je ƙara, saboda haka ki tsiyaya masa maganin shawarar nan ya sha, dan ni ma shi zan sha. Allah ya ba mu lafiya.
Ibrahim, a iya sanin da muka yi maka ne da kawunka, na san ba za ka faɗa mana ƙasa ido ba. So da haka muka yanke shawarar cewa da zarar ka gama bautan ƙasanka, ita kuma Bintu ta gama makarantanta, za a ɗaura muku aure.
Na rantse miki da Allah Yasmin, idan har na fahimci cewa ya Ibrahim take so ko? Wallahi sai wulakanci yanzu ta fara gani.
Ai bai karɓi da ni, ba na son ganin ka.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Sabon Salo.
Bi kyauta, ki taimaka min ki nemo wa Madam Gloria 'yan matan nan. Ban na son ta kore ni.
Ina iya bakin ƙoƙari na a cikin gari ina nemo yaran nan, harkar ce kin san sai a hankali. Ke ba kya zuwa aiki?
A'a, ba na zuwa.
A'a, ba ki da bukatun yau da kullum ne?
Ina da suman. Babu yadda na iya ne kawai.
Ya Ibrahim, ta zaka ne?
Me idan ke gane muke?
Haba ya Ibrahim, daga tambaya me a ciki?
Dala kin ga shigowar Gimbiya kuwa dan tun nan tashi ban ga motsin ta ba.